أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu bibiyan mu a cikin wannan darussa da muke gabatarwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 11 miladiyan Annabi Isa 2021. Wanda insha Allahu yau ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka gani, za mu ɗaura darasin da muka saba gabatarwa, darasi na aƙida, Kitabu Usuluddin na Mujaddidi Ash-Sheikh Usmanu Ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala, wanda muka saba gabatar da karatun wannan littafi. Ina tsammanin yau muna zama na shida ne. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, littafi ne da yake karantar da aƙida na Ahlus Sunna, tacaccen aƙida, aƙidan Jama'atu Ahlus Sunnati wal Jama'a al-Asha'ira. Kamar yadda muka sani, Sheikh Usmanu Ibn Fodiyo ba Ash'are ne, kuma ba Ƙadire ne, kuma ba Malike ne. A karatunmu na yau, insha Allahu, ba tare da mun ɗau lokaci ba, za mu kawo abubuwan da suka danganci abubuwan da ya wajaba mutum ya kulle a zuciyarsa dangane da Allah Ta'ala. Mun karanta irin tsawatarwar da muka samu dangane da waɗanda suke ɗaukan ayoyi su yi musu fassara na gatari, su ajiye ayoyin a saɓanin yadda Allah Ubangiji yake nufi, wanda ake kiransu mushabbiha, wanda yana daga cikin manya-manyan jagororinsu Ibn Taymiyya da makamantansu, wanda suke ɗaukan ayoyi a zahirin ayoyin, sai a siffanta Allah da siffan halittunsa. Idan an ce Allah yana ji, sai su ce ji ne irin na haƙiƙa na gaba. In an ce Allah yana gani, sai su ce gani ne na haƙiƙa, wanda dukka Allah Ubangiji ya saba, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. A darasinmu na yau za mu tashi a gaban da malam yake ce: walaqad alimta anna hamlal mutashabihati fi sifati ala zawahiriha ma alqawli bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha laysa ra'ayan li ahadin min almuslimina, wa innama huwa ra'ayun li ba'di ashabil adyan al-ukra kal yahudi wan nasara wa ahli an-nihal ad-dalla kal mushabbiha wal mujassima. Malam ya ce, walaqad alimta, hakika ka sani, anna hamlal mutashabihati, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suke bayani akan as-sifat, ala zawahiriha, akan zahirin ayoyin, ma alqaul bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, tare da kuma cewa wannan ayoyin sun wanzu akan haƙiƙaninsu, kamar misali ayoyin da muka karanta a baya, ayoyin Ar-Rahmanu alal arshi istawa, yanda wasu suke ce ma'anan istawa shine istiwa'an haqiqiyan, da kuma ayoyin kaman yadullahi fawqa aydihim, yanda suke ce yadu hannu ne ala haqiqatiha, ko misali tajri bi ayunina, ko walitusna'a ala aini, sai su ce ai ainu a nan yana nufin ido ne ala haqiqatiha. To malam sai ya ce, walaqad alimta, haqiqa ka sani, anna hamlal mutashabihat, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suka zo akan sifofin Allah, ala zawahiriha ma alqawl bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, ka ɗauki ayoyin a zahirinsu sannan ka ce wannan ayoyin dole suna nan akan haƙiƙaninsu, to laisa ra'ayan li ahadin minal muslimina, wannan ba ra'ayin musulmi ba ne. Wa inna ma huwa ra'ayun li ba'di ashabil adyan al-ukhra, wannan ra'ayi ne na ma'abota wasu addinai daban. Shine ya ce kal yahudi wan nasara, aqidu ne na Yahudawa da aqidu na nasara. Yahudawa su ne suke cewa, nasara su suke cewa Allah uku ne, ko laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa salisu salasa. Su suke cewa Allah yana sama.
Allah Ubangiji ya ce dangane da Annabi Isa da suke maganan wanda yake ceto yana sama, Allah Ubangiji ya ce Allah ya nisanta da a ce yana sama. Shi dai Annabi Isa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ko wani aya Allah ya ce bal rafa'a, Allah Ubangiji ya ɗaga shi ne zuwa gare shi. To malam ya ce mana ra'ayi ne na Yahudu da Nasara sifanta Allah da sifofi na halittunsa, da kuma ra'ayi na ma'abota munanan aƙidu kamar mushabbiha da mujassima, wanda mun faɗa su wane ne mushabbiha. Mushabbiha ɗin nan su ne waɗanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu sai su siffanta Allah a kaikaice da sifan halittu. Amma idan an zo sai su ce mu fa ba muna nufin Allah irin halittu ba ne, a'a muna nufin Allah shi dai irin nasa ne wannan sifa ɗin. Alhali kuma tun daga kan sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina babu wanda ya fassara ayoyin nan a zahirinsu kamar yadda su waɗanda suke kiran kansu mushabbiha ko wanda suke ƙaryan su Ahlus sunna ne suke fassara waɗannan ayoyi tare da kuma juya ma ayoyin ma'ana bayan da ayoyin suke nufi ba. Malam ya ce wa amma nahnu ma'ashirul muslimin fal umdatu indana fi umuril aqaid hiya al adilla al qat'iyya allati tawafarat ala annahu subhanahu wa ta'ala laysa jisman wala mutahayyizan wala mutajazzi'an wala mutarakkiban wala muhtajan li ahdin wala ila makanin wala ila zamanin wala nahwa zalik. ولقد جاء القرآن بهذا في محكماته إذ يقول ليس كمثله شيء وهو يقول قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Malam ya ce wa amma nahnu ma'ashirul muslimin, amma mu taron musulmai. Kaga malam ya nuna mana aqidan cewa Allah yana kama da halittunsa, aqidan Allah yana sama, aqidan Allah Ubangiji yana sakkowa irin aqidun nan na Ibn Taymiyyah. Wannan ba aqidan musulmi ba ne kwata-kwata. Wannan aqida ne irin na Yahudu da Nasara da ma wanda da ƙungiyoyin da suka bata, musamman ƙungiyar Mushabbiha da Mujassima. Amma aqidan musulmi fal'umdatu indana, inji Sheikh Dan Fodiyo, madogara a gurinmu fi umuril aqaidi, dangane da al'amuran da suka shafi aqida, hiyal adilla al-qat'iyya, su ne al-adilla al-qat'iyya, ma'ana ayoyi wanda suka tabbata Allah Ubangiji yana kore ma kansa sifofin da bai cancanta da shi ba. Allati tawafarat ala annahu laysa jisman, wanda suke tabbatar da cewa Allah Ubangiji ba jiki ba ne. Wala mutahayyizan, Allah Ubangiji ba keɓancacce ba ne da yake cikin haizi. Wala mutajazzi'an, Allah ba kashi-kashi ba ne kamar yadda suke kasa Ubangiji zuwa uku, kamar yadda su Yahudu suke ai Nasara suke yi, ko kamar yadda kuma da mu samu wasu suna rarraba tauhidi, su ce akwai wani tauhidi mai suna uluhiyya, akwai tauhidi mai suna rububiyya, akwai mai tauhidi mai suna al-asma'u was sifat. Da wanda wannan tauhidi, ainihin gayan wannan tauhidi shine kana cewa la ilaha illallah a ce kai kafiri ne, jininka ya halatta. Kana cewa la ilaha illallah, kana sallah, kana azumi, sai a fake da wani abu sai a ce ka kafurta dalilin kayi tawassuli, ka kafurta dalilin kayi tabarruki, ka kafurta dalilin ka ziyarci kabarin annabi. Ta dalilin haka sai a sake kalman kafirci a kanka tare da kana ce la ilaha illallah. Wannan shine ainihin gayan kakkasa tauhidin nan zuwa kashi uku, a uluhiyya da rububiyya da asma'u was sifat. Wanda idan mun duba da mu ga wannan kakkasa tauhidi shine kazamun bid'a, mafi munin bid'an da aka kirkira a addinin musulunci, mafi muni. Sabila da shi abin da ya shafi aqida wani abu ne qat'i daga Allah da manzan Allah, wanda ba wani wanda yake da dakhala a cikin wannan, babu shi, babu shi. Abu ne wanda babu ra'ayi a ciki, babu ijtihadi a ciki, abu ne wanda Allah Ubangiji ya riga ya tabbatar da shi. Shi yasa su a gurin su abin da ya zama dole mutum ya fara sani kafin ya san fikihu, kafin ya san alola, kafin ya san sallah, kafin ya san komai, to ya fara sanin tauhidi. Sabila da idan aka cuce ka a tauhidi, to an cuce ka a komai. Wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi ma'anida. Abinda zaka fara sani shine ka san tauhidi. Tauhidin nan da kullum ake karantar da mu, misali qawaidi wanda aka fara da hazihil aqaidu tauhidiyya ko, To wannan ƙawa'idi ɗin shi yake karantar da tsabtataccen tauhidi. Shi yasa iyayenmu ɗalibi yana tasowa za a ce to karanta ƙawa'idi. Bayan ƙawa'idi kamar Sharhu Ummul Barahin yana karantar da tsantsan tauhidi na Ahlus sunna. Amma wannan littafi mai suna Usulus Salasa da wannan littafi mai suna Kitabut Tauhidi na Muhammadu ibn Abdul Wahhab, wallahi tsantsan tajsimi suke karantarwa, ba tauhidin Ahlus sunna ba ne. Shi yasa da aka zo aka kawar da mutane gabarin qawaidi da ahalari, amma kuma sai su ɓoye suna cewa su wannan aƙida nasu da wannan tauhidi nasu shine tauhidi na Ahlus sunnati wal jama'a. To hashin ya nisanta, ba akan ta Shehu Usmanu yake ba, ba akan ta sahabbai suke ba, ba akan ta tabi'ai suke ba. Tauhidi ne wanda matukan wannan tauhidin shine a sifanta maka Allah da sifofin halittu, wanda sai ka zama kafiri ba tare da ka san kai kafiri ba ne. Saboda haka Allah Ubangiji laysa mutajazzi'an, ba juzi'i ba ne, ba kakkashashe ba ne, wala mutarakkiban, ba kuma mutarakkib ba ne, ba wasu ginuwa yayi da wasu tarkibi ba, ba haka Allah yake ba. Ma'ana kamar ni misali halittu an rakkaba su da kai da kafafuwa da idanduna da ciki da baya da sauransu. To Allah shi ba mutarakkibi ba ne min al-ajza, ba haka Allah yake ba. Allah ba a dunkule yake ba, Allah ba a rarrabe yake ba, Allah ba a cure yake ba, Allah ba mai faɗi ba ne, Allah ba mai tsawo ba ne. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da zuciyanka ya darsana maka to ba haka Allah yake ba. Duk abin da zuciyanka ya darsana maka to ba haka Allah Ubangiji yake ba. Saboda haka wanda suke ce da ka ji suna ce Allah na dariya ko Allah na kuka ko Allah na kaza, Allah na duk wannan mushabbiha ne, wallahi tallahi wallahi. Waɗannan ayoyi da suke ɗaukowa suna fassara su da waɗannan sifofi, dama Allah Ubangiji ya faɗa. Wa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ibtiga'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikuna fil ilmi yaquluna kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul. Allah ya ce dama waɗanda suke halaka, Allah ya saukar da ayoyi, akwai muhukamatu akwai mutashabihatu. Muhukamatu a fili suke hukunce hukuncensu, mutashabihatu kuma su sun ɓuya. To masu neman fitina kullum sai su je su ɓuya a jikin mutashabihi, su ce sai sun fassara mutashabihin nan, sai sun fassara shi daidai da ƙwaƙwalwa, don haka sai su ɓata, sai su ɓatar da mutane. Amma mumine sai su ce mu mun yarda dukka daga gurin Allah ne, ayatun muhkamatun wa ayatun mutashabihatun kullum min indi rabbina, duka daga gurin Allah ne. Saboda haka zaka ga ayoyin da suka zo ƙarara suka sarraha, wanda a cikin su babu mulkunuku, wato ayoyin a cikin su babu gumut, babu khafa, suna bayyana ne. Kaman ayoyin da Allah ce laysa kamislihi shay'un, babu wani abu misalin Allah. Kaman ayoyin da Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika. Allah duk yana wannan ayoyi ne sarahatan a fili suke. Amma sai a ɗauko ayoyi da za a ce Allah Ubangiji ya sufantu da sifofin halittunsa, sai ana muƙaranansa da kwakwalwar mutane. In ka zauna kana tunani, sai kana tunani to Allah fari ne ko baƙi ne, ja ne ko yaya yake, dogo ne ko gajere ne, an ce mun na sakowa, yaya sakowansa yake, hubut yake, durowa yake yi kamar dutse, ko sassauƙa yake yi, cirata cirata yake. To daga lokacin da ka fara tunanin wannan dangane da Allah a zuciyanka, to fa kayi kusa ka fita daga cikin musulmi ma gaba ɗaya. Saura kaɗan ka fita daga cikin musulmi. Sabila da mene? Sabila da Allah ta'ala ya nisanta ga dukkanin abin da ya halittu suka sifantu da shi. Ba haka Allah yake ba, ba haka Allah yake ba. Dan haka Allah ba mutarakkib ba ne, wala muhtajan li ahadin. Allah baya buƙatan kowa, wala ila makanin, Allah baya buƙatan waje. Wanda suka dage sai sun ce maka Allah yana can saman al'arshi ɗororo ya zauna, wallahi ba aqidan musulmi ba ne, ba aqidan sahabbai ba ne, ba aqidan tabi'ai ba ne, ba aqidan tabi'u tabi'i, aqida ne na mubtadi'a mushabbiha mujassima. Su suke da wannan aqidan cewa Allah yana can saman al'arshi yayi ɗororo. Allah bai da waje. Da al'arshu da abin da al'arshu take ɗauke da shi na sammai da kasai gaba ɗaya Allah ne ya halicce su. Kuma Allah samamme ne tun kafin al'arshin, tun kafin samman. Don haka da al'arshi da sammai su suke buƙatuwa zuwa ga Allah, ba Allah ba ne yake buƙatuwa zuwa ga su.
Ba Allah ya yi al'arshi ne don ya dawo ya zauna a wannan al'arshin ya zama gadon mulki. Allah bai bukatan al'arshi. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Allah ya kasance babu komai tare da Allah. Ba komai tare da Allah. To har yanzu haka Allah yake. Har kiyama ta tsaya haka Allah yake. Kiyama in ta tsaya saman da a naɗe ta kamar yadda ake naɗa kundi. Saman da ta kece, ƙasa da ta ƙare. To duk halittun Allah in sun ƙare, tunda Allah ya ce komai cikin halittu zai ƙare, to wannan al'arshi da kace Allahnka yana makala a gurin, idan al'arshin ya ƙare to ina kuma Allah zai koma ya zauna? To Allah yana nan tun kafin al'arshi, kuma Allah yana nan har bayan al'arshi. Wannan mummunan aƙida ne, mummunan aƙida ne. Ana ce maka Allahu fi sama, mummunan aƙida ne. Allah bai da makani, bai da makani. Wala ila zamanin, Allah bai da wani zamani. Wala nahwa zalika, Allah bai da makamancin haka. Allah bai da dare, bai da rana, bai da gabar, bai da yamma, bai da kudu, bai da arewa. Kai ne kake da dare, kake da rana, kake da kudu, kake da arewa, kake da sama, kake da ƙasa. Shi Allah babu sama. Allah Ubangiji babu wani abin da wai a gurinsa sunansa sama, sai dai a gurinmu. Amma Allah Ubangiji shine ƙwaloluwa, samamme tun kafin sammai, samamme tun kafin ƙasai, samamme tun kafin gabar ka, samamme tun kafin yamma. Wannan abu ne da kai tsaye yana da alaƙa da zuciya. Shi yasa su Ahlus sunnati wal jama'a da suka fahimci falasifa sun shigo cikin addini domin su yaƙi mutane ta hanyar da za su kore musu samuwan Allah, sai suka yi amfani da al'adillatul aqliyyah wan naqliyya, hujjoji na hankali da hujjoji na naqali, na nassi. In an kawo maka Allah mai ji ne, sai a kawo maka hujja a halkance inda zaka fahimci lallai Allah yana ji, amma ba irin jin mu ba. Allah na gani, su ne aka kakkasa mana su as-sifatul ma'ani da as-sifatul ma'anawiyya da as-sifatus salbiyya, wanda yanzu haka muna babi ne na as-sifatus salbiyya. Muna babin da malam yake mana bayani akan al-mukhalafatu lil hawadisi, yanda Allah ya saba wa fararru. Ina fatan muna tare da yan uwa. Wala nahwa zalik. Walaqad jaa fil qur'ani bihadha, ya zo a cikin alqur'ani da wannan, fi muhkamatihi, cikin ayoyi muhkamat, ma'ana ayoyin da fassarar su a fili yake. Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu wani abin da yake misaltuwa da Allah, babu shi. Ji da kai kake yi kana ji, to jinka ba irin na Ubangiji ba ne. Kai kana ji ne da fatan kunne, da dodon koda a cikin kunna, sannan kana ji ne da harafi da sauti. To Allah Ubangiji yana ji ba tare da gaban kunne ba. As-sam'u bi ma'anal jariha muhalun anillah, wal basaru bi ma'anal jariha muhalun anillah, wal kalamu bi ma'anal jariha muhalun anillah. Shi yasa da mu ga haka an fayyace su cikin as-sifatul ma'ani da as-sifatul ma'anawiyya, kuma an ambata mana al-adad, kishiyoyinsu. Har alkiyama ta tsaya da a yi ta faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wani lokacin da aka ga ƙarya ta yi bunƙasa, ta yi sama, amma duk yanda ƙarya ta kai da tashin ta sama ta yi rimi, wallahi da ta faɗo ƙasa ne. Allah bai taɓa rubuta cewa ƙarya za ta hau kan gaskiya ba. Wannan aƙidar na Allah yana sama ƙarya ne aka yi ta yayyaɗa shi, aka yi ta kacancana shi. Allah yana tare da bayinsa, Allahu mawjudun bila makan. Allah samamme ne ba tare da waje ba. Wala yakhlu minhu makan, kuma babu wajen da ya wofanta ga barin Allah. Kowane waje yana tare da Ubangiji, kuma Allah ba samamme ba ne cikin wajen. Wannan shine aqida. Wannan shine aqida. Allah samamme ne ba waje, ba tare da waje ba. Amma waje bai wofanta ga barin Allah ba. Allah yana tare da halittunsa, amma ba wai Allah ne ya shigo yayi hululi cikin halittun ko yayi ittihadi ya haɗe da halittun ya zama ɗaya ba, ba haka ba ne. Wannan shine. Saboda haka shi yasa waɗanda suka tasan mayaƙan aƙidan musulmi daga cikin Yahudu da Nasara da Mujassima da Mushabbiha, sai suka yi zari'a ma kansu ta hanyar ƙaryata cewa babu majazi. Duk Ƙur'ani babu majazi. Kowane abu aka gani a Alƙur'ani haƙiƙa ne, wanda ayoyin Ƙur'ani sun fi 100 suna musu rudud akan wannan jahilcin na cewa wai babu majazi a cikin Ƙur'ani. Ba majazi a cikin Ƙur'ani. Wannan kora majazi ɗin zari'atan ne zuwa ga tashbihi ma Allah. An yi zari'a ne domin a samu daman siffanta Allah.
Tunda misali Larabawa tun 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 tuni, tun zamanin jahiliya suna da al-haqiqa, suna da al-majaz. Haka kuma Allah ya ce Qur'anan Arabiyyan, Qur'ani ne balarabe. Saboda haka tunda balaraban Qur'ani ne, akwai haƙiƙa, akwai majazi. Ga haƙiƙa da majazi da yawa. Allah da ya ce was'alil qarya, ka tambayi alƙarya. Ana tambayan alƙarya ne? Ba a tambayan alƙarya. Allah Ubangiji ayoyi birjik da yawa suna nuna haƙiƙa, suna nuna majazi, amma su sai suka zo suka kore majazi zari'atan ila tashbihillahi ta'ala wa tajsimihi, wanda kuma Allah Ubangiji ya nisanta gabarin haka. Wa yaqulu, Allah yana cewa qul huwallahu ahad, Allah shi ɗaya ne, Allahu samad, Allah shine wanda ake nufi da buƙata a gurinsa. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah bai da kini ko da ƙwaya ɗaya. Wa yaqulu, Allah yana cewa in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah ya ce in kun kafirce Allah ya wadata gabarinku. Kaga wannan fa inna Allaha ganiyun ankum yana nuni ne zuwa ga mene? Al-mukhalafatu lil hawadis. Yana nuni zuwa ga koruwan sifa na al-iftiqar. Al-iftiqar buƙatuwa. Ina buƙatan gida sabila da idan ruwan sama ya zo, ko idan zan kwanta na yi bacci zan dawo wannan gidan. Ina buƙatan abin hawa sabila da idan ina son na je guri kaza dan yi sauri da wannan abin hawa. Ina buƙatan ƙafa sabila da idan dan yi tafiya dan tashi da ƙafan nan tinkis tinkis na je yanda zan je. Ina buƙatan hannu idan dan ɗauki abu. To Allah Ubangiji baya ɗauka. Allah Ubangiji baya da baya wato bai buƙatuwa zuwa ga ƙafa. Allah bai buƙatuwa zuwa ga ido. Allah Ubangiji shi ƙa'imun ne bi zatihi kawai. Ƙa'imun ne bi zatihi. Shi yasa da aka samu Mu'tazila suka zo wajen kore sifofi ma Allah sai suka yi ta'dil. Sai suka ce ai ba dama a ce Allah na ji ba, ba za a ce Allah na gani ba, ba za a ce Allah na magana ba, sabila da duk waɗannan sifofin idan an dangana su ma Allah to an nuna akwai wani qadimun ma Allah, wani abu qadimi tare da Allah. Tunda gani wani sifa ne na daban. To Allah kuma ƙadimi ne da babu wani abu tare da shi. To su kuma sai suka yi ta'atil ta hanyar kora sifofin. Su kuma waɗannan suka zo tsaban tabbatar da sifofin sai suka yi tashbih. Sai suka ce ai gani ne ƙuru da ƙuru da ido, har yana dariya ma, yana kuka, yana kaza, yana kaza. Kamar yadda za mu ga haka Ibn Taymiyyah wani lokaci yana magana cikin jama'ansa, shikenan sai ya ce Allah yana sakowa, wannan hadisun nuzul din, Allah yana sakowa sulusin dare ya ce ina masu buƙata, ina masu kaza, ina masu kaza. Ibn Taymiyyah sai ya ce Allah yana sakowa kamar yadda nake sakowa, sai ya duro akan mimbarin sa dol dol dol, ya sauka step uku, ya ce haka Allah yake sakowa. Ibn Taymiyyah aqida ne na kafirci, wannan aqida wallahi kafirci ne, ba yi da hujja a Qur'ani ko hadisi. Aqida ne wanda an gine shi akan kana ce la ilaha illallah a kafirta ka, kana kallon alƙibla a kafirta ka. Saboda haka shi yasa na ɗauko mana usuluddin na Shehu Dan Fodiyo, shi yasa na ɗauko mana wannan littafin, saboda duk ƙaryan mai ƙarya idan ya zo dai raba kansa ne da Shehu Dan Fodiyo domin ya ci kasuwansa a Najeriya. In mutum dai raba ƙaryansa sai ya makale da Dan Fodiyo, ai Dan Fodiyo ya ce kaza, to ga aƙidan Dan Fodiyo ta bambanta da aƙidan da yake cikin Kitabut Tauhidi, ta bambanta da aƙidan da yake cikin Usulus Salasa. Saboda haka malam ya ce mana Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Kaga wannan dukka yana nuni akan mene? Al mukhalafatu lil hawadisi wal qiyamu bin nafs. Allah ya saba ma halittu kuma Allah ya dogara da zatinsa. Wa ghayru hadha kathirun fil kitabi was sunnati, fa kullu ma jaa mukhalifan bi zahirihi li tilka al qat'iyyat wal muhkamat fa huwa min al mutashabihat allati la yajuzu ittiba'uha kama tabayyana laka fima salafa. Malam ya ce mana waɗannan suna da yawa cikin Alkur'ani da hadisi, kuma duk abin da ya zo ya saba da zahiri na waɗannan qat'iyyat ɗin, ayoyin da hukuncinsu a fili yake, waɗannan muhkamat ɗin, to wannan ayan mutashabihi ne in ji Dan Fodiyo, wanda la yajuzu ittiba'uha, bai halatta mutum ya bi ta ba.
Kama ta bayyana laka fi ma salafa, kaman yanda ya bayyana maka cikin abin da ya gabata, kaman yanda Sheikh Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani ya kawo cikin littafin sa Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'ani, shafi na 187. To haka aqidan take. Malam ya ce bal huwa, ai Allah, shi Allah kana ya kasance, ai lam yazal muttasifan bi jami'i sifatihi, bai gushe ba ya sufantu da dukkanin sifofinsa, min al-ilmi wal qudrati wa ghairiha, na daga ilimi da iko da koma bayanta, kama kana, kaman yanda Allah ya kasance. Allah ya zamo kaman yanda ya kasance fil azali, tun fil azal, fi ma sabaqa, qabla al-alami, tun kafin a halicci talikai gaba ɗayansu, ay qabla bad'il khalqi, kafin farar da halittu, wa ba'da mautil khala'iqi, da bayan mutuwan halittu, wa dhahabi ulumihim, da kuma tafiyan iliminsu, wa qudurihim wa hawasihim, da ikonsu da kuma gaɓoɓinsu, wa tafarruqi ajsadihim wa ilal abad, da kuma rarrabuwan jikinsu har zuwa har abada. Haka Allah Ubangiji yake, haka Allah Ubangiji yake. To wannan abin da ƴan uwa za mu daɗa fahimta da kyau shine, shi Ubangiji sifofinsa ba irin sifofin halittu ba ne. Allah Ubangiji muttasifun bi sifatil kamal wa ba'idun an sifatin naqsi. Allah ya sifanta da dukkanin sifofi na cika, kuma duk wani sifa na tauyi ko kashi Allah ya nisanta gabarin haka. Allah ya nisanta gabarin haka. Kar wani ya zo ya ce maka wai, ya ce maka aina Allah, aina Allah, yana jiran wai ka daga hannu ka ce masa Allahu fis sama, la ilaha illallah. Wallahi ba aqidan sahabbai ba ne. Sukan kafa hujja da kuyangan da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta yi laifi ma ubangidanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye ta, ya ce mata aina Allah, ta ce fi sama. Annabi ya ce ka yanta ta, ita mumina ne. Malamai sun yi fassara ma wannan hadisi. Kar kuna fakewa da irin fassaran da ku kuka yi domin ku ba da kariya ma mummunan aƙidan ku, kar ku yi haka. Malamai sun yi fassara ma wannan hadisin. Da farko ma wannan koyangan ba musulma ba ne. Ba musulma ba ne lokacin da ta ce Allahu fi sama din, ba musulma ba ne. Na biyu, wannan kuyanga Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu azizun alaihi ma anittum. Wannan mata ta zo tana cikin wani yanayi. Annabi ya tambaye ta Allah yana ina, sai ta ce fi sama. Annabi ya ce a ‘yanta ta, ita mumina ne. Amma me wannan ishara da ta yi fi sama yana nuni ne akan ta san Ubangiji maɗaukaki ne. Sabila da a larabci idan an ce as-sama shine duk abin da ala ya ɗaukaka ga sama da kai, abu maɗaukaki shine sama. Sama ba wai yana nufin kawai, wato yana nufin kawai sama wannan ɗabakan an ɗabakin, ba iya shi ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ‘yanta ta, ita mumina ne. Saboda haka irin waɗannan abubuwa ya zama dole sai mutum, sabila da abubuwa ne da suka shafi aƙida, sai mutum ya kula da su ƙwarai da gaske. Shi yasa muke so mu dage wajen karantar da mutane wannan aƙida ɗin. Mu dage wajen karantar da mutane wannan aƙida ɗin. Duk wani rigima da za a yi na saɓanin ƙungiyanci, a'a wane ɗan ƙungiya ne, a'a wane ya yanki wani uniform ya sa ma kansa ya ce shine Ahlus sunna, duk wanda ba shi ba ba ɗan Ahlus sunna ba ne, a'a wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. La la la. Wannan ba shi ba ne ainihin tafarkin da ya kamata mu zo mu yi musharaka domin mu warware ainihin abin da ya kamata musulmi su haɗu a kai. Abin da ya kamata musulmi su haɗu a kai shine aƙida, aƙida, aƙida. Allah ya gyara mana aƙidan mu. Malam ya ci gaba da cewa a min qaulihi ta'ala, daga faɗin Allah ta'ala, ma huwa bi jirmin, wato Allah shi ba jirm ba ne. Jirm shine jiki, yanki, ilahuna zuwa na ma'ana. Min qaulihi, daga faɗin Sheikh Dan Fodiyo, ma huwa bi jirmin, ba jirm ba ne, Allah ba jiki ba ne, ilahuna zuwa nan, bayanun, bayani ne na ma'anan mukhalifun lil hawadis, Allah ya saba wa fararru, al mukhalafatu lil hawadis kenan. Ganiyun anil mahalli, Allah ya wadata gabarin waje. Kaga Shek yana ta maimaita maka ganiyun anil mahalli, Allah ya wadata gabarin waje.
Malamai da yawa, har da cikinsu akwai al-mu'asirun, da suke faɗin cewa Allah faɗin sa da Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, ba Allah yana nufin ya zauna akan al'arshi ba ne, sabila da waɗannan mutane harfiyuna ne. Ma'anan harfiyuna shine su harafi suke fassarawa, ba ma'ana suke dubawa ba, ba maqasid suke dubawa ba, harafi suke dubawa. To duk wanda zai fassara Qur'ani da harafi kuwa, to yana kusa da halaka, ya halakar da mutane. Allah da ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, masana sun yi ta'arifin Ar-Rahman, menene Ar-Rahman yake nufi, ala menene take nufi, al'arsh me yake nufi, istawa me yake nufi. Suka haɗa waɗannan kalimat, wanda waɗannan kalimat ɗin suka fitar da Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa yana nufin Allah ya halicci halittunsa tun daga mataki na ƙasai, su ne matakin farko, mataki wanda suke can mafi kashi, sai matakin sammai su ne mataki na biyu, sai kuma mataki na al'arsh shi ne mataki na uku, wanda daga al'arshu ba wani halitta sama da al'arsh. Sai aka ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, Ubangijin da ya halicci halittu gaba ɗaya ya daidaita halittunsa daga al'arshu. Da yawa wasu daga cikin malamai sun yi irin wannan tawili ɗin. Wasu ma dan su zauna lafiya sai suka yi tafwidi, suka ce Allah Ubangiji shi ya san me yake nufi da istawa da arsh. Wasu kuma masu karambani sai suka ce, masu wannan mummunan aƙida sai suka ce a'a, istawa yana can ne ya zauna kaman boss, yana ganin me ake yi. Wanda in ka duba duk ayoyin Qur'ani ya saba ma waɗannan munanan ma'anoni da suke so su isar da shi ta hanyar mene? Ta hanyar gurɓata aƙidan musulmi, tare da da'awan kuma wai cewa wai wannan mummunan aƙidan aƙida ne na Ahlus sunna. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Ganiyun anil mahalli, Allah ya wadata gabarin waje, ai azzat allati yaqumu biha. Wad dalilu ala adami iftiqarihi ila al mahalli, dalilin da yake tabbatar da cewa Allah Ubangiji bai buƙatuwa zuwa ga mahalli, annahu law iftaqara ila mahallin lakana sifatan, da Allah ya buƙatu zuwa ga mahalli da ya zamanto wani kama, wani kama. Walau kana sifatan lam yattasib bi sifatil ma'ani wal ma'anawiyya, da kuma Allah Ubangiji ya zamanto shi ɗin nan kama ne, nau'i ne, to da bai sifantu da sifofi na ma'ani da ma'anawiyya ba. Mun faɗa cewa akwai asifatun nafsiyya, ita ce alwujudu. Akwai asifatu salbiyya, su ne alqidam wal baqa'u wal mukhalafatu wal qiyamu bin nafsi wal wahdaniyya. Sannan akwai asifatul ma'ani, as-sam'u, al-basaru, al-qudratu, al-iradatu, al-ilmu, al-hayatu, as-sam'u, al-basaru, al-kalamu. Sannan akwai asifatul ma'anawiyya, kaunuhu qadiran wa muridan wa sami wa hayyan wa aliman wa sami'an wa basiran. Wanda waɗannan sifofi, idan an ce as-sifatul ma'ani, abin da suke nufi ma dalla ala ma'anan wujudiyyin, ma dalla ala ma'anan wujudiyyin qa'imin bizzati. Wasu ma'anoni ne qa'imun bizzati, ba wai su ɗin ne zati ba, a'a, qa'imun bizzati su ne waɗannan sifofi. Idan kuma an ce wato al-ma'nawiyya, su ne al-ahkamu taliya lil mawsufi biha mu'allilatun bi'ilalin qa'imatun bil mawsuf. Wannan su ne. Dan da yawa zaka ga suna karanta asifatul ma'ani da asifatul ma'anawiyya, ba su san menene bambancin asifatul ma'ani da asifatul ma'anawiyya ba. Wasu ba su san menene bambancin as-salbiyya da al-ma'anawiyya ba. Amma a karatunmu na baya mun yi bayani akan menene bambance-bambancen da yake tsakanin salbiya da ma'anawiyya da kuma makamantansu. Malam ya ce, fa idza batala zalika batala ma adda ilaihi wa huwa kaunuhu sifatan, fa batalu ma adda ilaihi aidan wa huwa iftiqaruhu ila mahallin, wa idza batala iftiqaruhu ila mahallin thabatat adamu iftiqarihi ila mahallin wa huwa al-matlub. Malam ya ce idan danganta Allah da kama ko kwa danganta Allah da wani yanki ya zamo bai daidaita ba, ya rushe, to wannan shine yake tabbatar da kyakkyawan aƙida, kuma wanda shi yake nuna koruwan buƙatuwan Allah zuwa ga mahalli.
Idan kuma tabbas Allah ya koru ga barin mahalli, to ya tabbata Allah ba mabukaci ba ne zuwa ga komai. Kuma wa huwal matlub, wannan shine abin da ake nema, wannan shine aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. Wa ghaniyun anil mukhassisi, ay al mujadi, wad dalilu ala adam iftiqarihi ila al mukhassisi innahu law iftaqara ila mukhassisin lakana hadisan, kaifa waqad sabaqa wujubu wujudihi wa qidamihi wa baqa'ihi dhatan wa sifatan. Malam ya ce amma wadatuwan Allah da Allah Ubangiji ya ce wallahu huwal ganiyul hamid, me ake nufi da algani? Shi ma dukkan algani, sifan Allah na algani tana nuni ne zuwa ga mene? Al qiyamu bin nafsi da kuma al mukhalafatu lil hawadis. Shine ganiyun anil mukhassisi, ai al mujadi, wanda aka samar da shi, Allah ya wadata gabarinsa. Duk abin da zaka yi, Allah ya wadata gabarin wannan, kowane iri ne. Innakum lan tablughu durri ko lam tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ba za ku iya cuta na ba balle ku cuce ni, ba za ku iya amfana na ba balle ku amfana da ni. والدليل على عدم افتقاره إلى مخصص أنه لو افتقر إلى مخصص لكان حادثا. Da Allah ya buƙatu zuwa ga wani mukhassis keɓancacce samamme, da Allah ya zama fararre. Idan kuma Allah ya zama fararre hadisi, to da a samu daurun tasalsulin, dauru tasalsuli, da a samu dauri na tasalsul. Wane ne ya farar da wane, to shi ma akwai wanda ya farar da shi, shi ma akwai wanda ya farar da shi, shi ma akwai wanda, sai ya zamanto alloli suna da yawa. Allah kuma ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da mu tsaya a nan wajen, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.